بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa masoya manzan Allah wanda muke karatu a wannan gidan TV na Shakabagoni TV a ƙarƙashin jagorancin Khalifa, muke wannan karatu a cikin wannan littafi na Manahilur Rashadi fi As'ilati an Ajubat Ahli Tashadi. Satin da ya gabata mun yi magana ne akan ainihin lokuta na wazifa, yadda waɗansu suke ganin cewa bai kamata a yi wazifa ainihin lokacin bayan sallar la'asar ba, har suna gani ma ba ja'izi ba ne. Amma hakan ba wai dalili suke dogara da shi ba, suna ganin kamar Shehu Tijjani bai yi ba ne. To shine malam ya yi gwangwaje a nan, ya yi maganganu da dama akan abubuwa da yawa. Ya ce ita wazifa ma asalinta tamkar lazimi ne, a yi da safe, a yi da yamma. Wasu malamai suka ce kuma in ka yi ɗaya ta isan maka. Tunda ko ya zama haka, ita wazifa ba ta da lokaci kenan, dukkan lokuta lokutanta ne, babu zaɓi a ciki. Wannan shine maganganun da ya dinga yi a ciki, kashi-kashi, yanki-yanki ya dinga bugawa a ciki, yana cewa lalle ita wazifa da ita lazimi ba daidai suke ba, daban-daban ne. Ya yi ta bayani, ya yi jawabi akan haka dalla-dalla, ya kawo ainihin hujjoji na malumma daban-daban waɗanda suke da haƙƙi akan haka. Ya tabbatar musu da cewa Shehu Tijjani a zamaninsa, ya ƙarshen rayuwarsa, ya yi ƙoƙari ya yi wazifa na dare, dinga yi har ƙarshen lokacinsa. Duk da wata ruwaya ta zo akan cewa daman kafin bayan azahar ɗin ya yi. To wannan shine karatunmu na satin da ya gabata. A yau kuma su'alin da za mu ɗauka a kai, tambaya ne aka yi wa Shehu. Wa'annan tambayoyi sun kai guda kusan biyar, ya dunkule su a cikin jawabi ɗaya, dukkansu kuma ya ba da amsa wanda za mu ji su ɗaya bayan ɗaya akan amsan da ya bayar. Tambaya na farko dai an yi masa akan koyarwa da kuma malamai masu yin da'awa, sannan kuma da hukuncin masu yin da'awa, shin dole ne su tilasta mutane akan addini ko kuma ba tilas ba ne? Sannan kuma ta yaya za a yi kiran mutane zuwa kan tafarki na Allah da manzansa? Wannan shine tambaya na farko wanda malam ya ci gaba da ba da amsa, yake cewa amma su'alu an ta'alimi, ya ce ka sani fa lalle cewa koyarwa, tambayan da kuka yi akan koyarwa, fa innahu, cewa shi yakunu, yana kasancewa ne bitalattufi, da tausasawa, wa khususan, ya ce a keɓance ma dai al'arkanu, abin da ya kasance na rukunai ne, li'annaha, saboda ita ma balaga ahadun, bata isa matuƙa ba a ahadun wani buluga, ma'ana ya ishe ta, ya koye kure ta. Ma'ana idan zaka kiran mutum, zaka yi koyarwa, to kar kai da zafi da tsanani da ihu, a'a, da tausasawa da iya mu'amala, sai a dinga halartar mazaunan karatunka kuma a fahimci abin da kai. Wa ammal ikrahu, ya ce amma kaga tilastawa, kace dole sai an zo an yi addinin nan, fi dini, a cikin addini, fa huwa, shi wannan fa ba haƙƙin mai kira ba ne, fa huwa khasun, shi a keɓance yake, liman hum, ga waɗanda suka zama ulil amri, sarakuna, Su ne suke da wajibi wanda sun kai ba da hukunci akan a fita jihadi, a fita. Saɓanin yanzu wanda idan wani ya ga cewa kawai ni ina kiran mutane, to idan na kai wani matuƙa kawai sai in ce to a fita jihadi. Ba a haka, addini bai tsara haka ba. Shi dai adda'i mai kira zai yi kiran, shikenan sai ya tsaya iyaka matsayinsa. Ulul amri, sarakuna kenan, shugabanni, su ne suke ganin yanzu ya kai a fita a tilasta ma waɗannan makwabtan namu don su dawo cikin addini, ko kuma a'a a bar su. Wannan al'amarin ya bari ne ga shugabanni. Amma du'atu, kaga masu yin kira zuwa ga Allah, minal ulama'i, daga cikin malamai, wal lawliya'i, daga cikin waliyai, minhum, daga cikin su, mimman lahumul iznu, ga waɗanda suke daga cikin suke da izini fi da'awati, a cikin kira, falaysa lahum, ai a gare su babu wani abu illa du'a, kawai su kira ilaihi, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hukunci? Bil hikimati, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi. Ma'ana kaman waliyai, kaman su irin su Sheikh Usman Dan Fodiyo, suna da izini daga Allah, daga manzansa, akan su kira zuwa kan tafarki. To su ma kansu suna kira ne zuwa tafarki kawai da hikima da mau'izatul hasana, kamar yadda zai kawo hujja a kai, yake cewa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa tafarkin Ubangijinka, bil hikimati, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum, in ko za ka yi jayayya da waɗansu akan addinin, to billati hiya ahsan, ka yi jayayya da wacce tafi kyawu a kanta. Wal hikimatu, ya ce kaga hikima fi hazihi ayati, a cikin wannan aya da muka faɗa kuwa, al ilmu, ma'ana ya zamana kana da cikakken ilimi, annafi'u, wanda yake da amfani. Wal mujadalatu, shi ko jayayya, billati, da wannan da hiya ahsan, wanda tafi, hiya al mukhatabatu, shine iya magana, bil hujaji, da ainihin hujjoji, al aqliyati, wanda hankali zai kama, wan naqliyati, da kuma ayoyi da hadisai, ma'a talattufi, tare da tausasa magana, ba tare da kausasa magana ba. Aw summa iza ajabal mukhatabuna, sannan al mukhatabuna, waɗanda kake ma waɗannan jayayyan ko kake kiransu zuwa ga Allah, iza ajaba, in suka amsa, fiha, a cikin kiran da kake yi, wa na'imat, to wannan fa abu madalla, tayi daɗi. Wa illa, in ko ba su amsa kiran da kake musu ba, fama alar rasuli, to kaga a nan ya kawo hadisi, fama alar rasuli illa al balag, cewa lalle babu wani abin da yake ga manzo illa al balag, sai dai kawai ya isar. Burinsa ne ya isar, kuma shi sakonsa ne ya isar, amma karɓa kan yana da gurin Allah, kamar yadda aya ta zo, innaka la tahdi man ahbabta, kai baka isa ka shiryar da wanda ka so ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Walau adda'i, ko da shi mai kiran nan, raja, ya ƙaunaci, ijabata, cewa lalle waɗanda yake kiran nan, ijabata, su amsa, walau min wahidin, ko da ƙwaya ɗaya ne, fala ya mallu, to fa kar ya gajiya in bai samu ko da ƙwaya ɗaya ba, kar ya ce ni na gaji. Gashi kamar yadda nabiyin Allah ta'ala yake faɗa, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na Ubangiji lailan da rana, wa nahara, da kuma daddare gaba ɗaya, falam yazid qaumi laylan wa nahara falam yazid lahum du'aya illa firara. Yace to kuma kiran da nake musu, falam yazid lahum, bai ƙara musu komai fa, illa firaran, sai gudu na ba Allah. To rabbi sai ke cewa innaka in tazarhum, in ko Allah Ubangiji ka bar su, in tazarhum, ka bar su, yadillu ibadaka, za su tashi batar da bayanka ne fa, wala yalidu, su fa in sun tashi haifuwa ma ba sa haifan illa kafiran, sai dai kafiri daga cikin su, kafara, wanda zai kafirce ma daga ainihin abin da ake yi. To kaga a nan wannan annabi yayi shekara 950 yana kira, gaba ɗaya ya gaji da al'amarin. To a nan aka ce ana so kai da'i, kai ƙoƙari, kai haƙuri, kai juriya, kar ka gaji Min ad-da'awati, zuwa ga Allah, zuwa ga kira ɗin nan. Wa illa, in ba haka ne, fal hijratu wajibatun alaihi. In ko abin ya zama na kai kaɗai kake ta yin wannan, ka kira, ka kira, lamarin garin ya gagara canjuwa, to fal hijratu, ba komai, kai ƙoƙari ka bar garin. In kaga babu, ba makawa, ba yadda za a yi, to babu laifi ka bar garin. Wannan shine tambaya na farko ko kuma amsa na farko da ya bayar a cikin wannan fasali. Amma amsa na biyu kuma, shi kuma akan saifi ne. Akwai daga cikin wuridan ɗariƙar Tijaniya wanda ake ce musu wuridai na ikhtiyari, na zaɓi, ba na wajibi ba. To a cikinsu akwai saifi. To an masa magana akan saifi, sai ke cewa wa amma qira'atu saifi, kaga karatun hizbu saifi, wannan hizbi na saifi, fala yahtaju, baya nema, baya buƙatuwa, ila khutbatin, zuwa wai dole sai ka karanta huɗubarta. Bal abin da ake nema, almatlubu, abin da ake nema, fihi, a cikin sa, al-iznu, ya zamana kana da izinin karanta saifi. Ba kawai tunda kai dan dariƙa ba ne, kaga wannan littafi tunda akwai shi a kasuwa ana siyarwa, to shikenan ni dan dariƙa ne, bari ɗauki hizbus saifi in karanta. Malam ya ce ba haka ba ne. Abinda ake buƙata a gurinka dai ainihin farko shine ka samu izini. Wala budda, ya ce babu makawa, min qira'atil Mughni, da karanta kuma wannan na gaba da ita. Akwai ita daman saifi da Muguni. Akwai ana cewa saifi in ka karanta ta, akwai kuma Muguni ana karanta ta saboda takfiful hararati, ba'dahu, bayansa. Wal maqasidu, sauran abubuwan nufi kuwa, wal matlubu, abin da ake nema, allati, waccan nan da tuzkaru, ake ambato, qabla hizbus saifi, kafin a karanta hizbus saifi, wa ba'dahu, da bayansa, falaysat bilazimatin, wannan fa ba dole ba ne sai kayi. Wa in wajadaha, in ya alqari'u, makarancin nan, in wajadaha, in ya same ta, min indil khawasi, daga cikin keɓaɓtun muƙaddaman ɗariƙa, amila biha, to yayi aiki da ita. Wa illa, in ko ba haka ba, fala, ba komai, kar ya damu kansa. Fal hazari, abin da ake so ya kiyaye a ciki, min qira'ati hizbus saifi, da kiyaye karanta wannan hizbi na saifi, ligardi dunawi, dan buri na duniya. A'a, bal abin da ake so dai ya qara'u, ya karanta hizbus saifi ta'abbudan, dan bautar Allah, lillahi, ga Allah, la gaira, babu wani. To abin da ake nufi a cikin wannan amsar da ya bayar, cewa ita saifi dama akwai abubuwan da ake karanta ta saboda takfiful harara, akwai hatimai wani sa'in mutum zai sha, akwai aurenta, akwai abubuwa da ake yi don ita. Don duk waɗannan abubuwan da aka yi, ya ce ba dole ba ne fa. Ita saifi ma abin da ake so a ciki, a ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya dinga karanta ta don Allah, don Allah kawai ake so karanta ta, ba don wani manufa ba. Da yawa zaka ji zaka samu a cikin mu akwai wanda suke karanta ta saboda idan wani ya taba ka shi ma ya gani, ko kuma idan wani abu ya same ka, to da wuri Allah ya ɗau mataki a kai. Babu laifi yin hakan, amma kuma laifi ne, saboda duk wanda yake da itikadin haka, to kuma gaskiya gidansa zai fara rusawa. Dan mun taɓa fira da Maulana Shuwa Bagwani akan haka, irin auradan da suke da zafi, wanda idan kana karanta su, duk wanda ya taɓa ka halara ba ta bar shi ba, zai su haɗu da wani masifa. Sai ce to ka kula, ita abin da ake ki wannan lalle za ka yi suna, amma kuma za ka rusa gidanka. Saboda farko wanda zai ɓata maka rai, ɗanka zai ɓata maka rai, matarka ta ɓata maka rai. Su kuma wannan abin da ka jawo ka karanta, ba tsayuwa za su yi su ce wai wannan ɗa ba ne, wannan kuma mata ce, su ɗaga musu ƙafa. Da haka in ka yi wannan abin, ka cika wannan karance-karancen, to za ka samu gidanka ba zai tsaya da ƙafarsa ba, kai da kanka kuma za ka rushe gidanka gaba ɗaya, wa iyazu billahi. Wannan shine amsa na biyu da ya bayar a cikin wannan. Sannan sai amsa na uku, wanda shi an tambayi shehu ne, shehu wai shin an ga wasu muƙaddamai, wani shashi na muƙaddamai sukan ba da ɗariƙar Tijjaniya, amma sai su raba ta kashi uku. Wani a bashi lazimi, bayan kwana 2 sannan a ƙara masa da wazifa, kuma wani lokaci a ƙara masa da zikirin juma'a. Wani kuma Akan bashi iyaka zikirin juma'a, wani kuma a bashi wazifa kawai. Shin wai yin haka a cikin ɗariƙar Tijjaniya ja'izi ne, ya yiwu ko bai yiwu ba? Shehu sai ba da amsa yake cewa wa amma auradu ɗariƙati allazimati, ya ce kaga ainihin wuridai allazima wanda take lazimi ne, allati wanda ta kasance fil wirdil sabahi, wanda wuridin safe, wal masa'i da na yamma, wal wazifati da wazifa, wa zikiru hailalatil jum'ati, da ainihin ambaton zikiri na hailala ranar juma'a, fala yu'ta wahidan minha mufradan, ai bai kamata a ware ɗaya a ba da shi shi kaɗai ba kawai. Bal ya ce ka sani fa labudda, babu makawa, li kulli man arada suluka dariqi, da dukkan wanda ya so shiga wannan ɗariƙar attijani, ta ɗariƙar da Shehu Tijani, min jami'i hazihil azkari, to dole ne fa ya yadda ya shige ta ta dukkan waɗannan abubuwa guda huɗu: lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Ba zai yiwu ya ce ya ɗauki ɗaya daga ciki ya bari ba. Wa illa, in ko bai yadda da waɗannan zai iya yi duka ba, fala yu'ta, ba a bashi wannan ɗariƙa ɗin. Wa amma ma yaf'aluhu ba'du al-muqaddamina, amma ma yaf'aluhu, abin da yake aikatawa, ba'dul muqaddamina, wasu sashi na muqaddamai, min i'ta'il lazimi, su ba da wuridin lazimin safa da na yamma, wahdahu, shi kadai, qabla wazifati, sannan daga baya kuma a ce wai wazifa za a bayar, ya ce fa khata'un, ya ce gaskiya wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, minhum, ko ba daga Shehu Tijani ba ne, daga su karan kansu ne. Wala dalila, in ka bi su, ka bi su ɗaya bayan ɗaya, fala dalila, ba wanda zai kawo maka dalili akan yin sa haka, lahum, a cikin su, fi zalika, a cikin waɗannan hukunci da suke bayarwa. Ma'ana duk wanda ya zo zai karɓi ɗariƙar Tijjaniya, waɗannan guda hudun su ne ɗariƙar Tijjaniya. In ko ya ce ba zai iya yin ɗaya daga cikinsu ba, to sai a haƙura a bar shi, sai in ya samu daman iya haɗa waɗannan guda hudun sannan kuma za a yi su. In ba haka ba, ba zai yiwu ba. Sai tambaya na gaba, gashi lokaci yayi, sai mu tsaya a nan. In gaba lokaci in an haɗu gaba sai mu tashi akan tambaya na gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika. Amin, amin, amin. Al-Fatiha.